Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Gasa ya ɗan yi musu raha kasancewarsa mutum mai barkwanci. Ya ce, "Ummi, yanzu haka za ki tafi ki bar mu? Mijin ba zai barki ki ci gaba da zuwar mana ba?" Ummi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ummi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Raihan ya zuba mata ido ya ji me za ta ce, amma ta yi shiru. Ya yi ta yi wa Ummi nasiha akan zaman aure ba tare da sanin da angon auren ba. Sai dai Raihan ya fara jin haushin yadda manaja ya tsare Ummi da ido, yana yi mata faɗan kamar mai rarrashinta. Bayan sun gama ya ce ya ba wa Ummi kyautar sabon firij babba da kuɗi 50,000 da satifiket na karramawa saboda gaskiya da riƙon amana da kuma ƙoƙarin da ta yi wurin ci gaban wurin. Raihan cikin girmamawa ya ce, "Masha Allah, mun gode sosai da sosai, Ubangiji Allah ya saka da alheri, ya sa a fi haka." Ummi ma godiya take yi masa, ta san kuɗin firij ɗin nan ba kaɗan ba ne. Ga kuma kuɗin da ya bata. Manaja ya ce wa Raihan, "Ka gani, haƙuri mai tarar da rabo da bata raina 15K ba. Ga rabon da ta tarar nan. Ka canza hali Raihan, ko kuma tunda ta tafi kai ka zo mu baka aikin." Ya harari manaja ya ce, "Ba zan yi ba." Har da masu kai firij ɗin aka haɗa Ummi masinjojinsu. Ummi ta kira dakta ta gaya masa, ya dinga murna sanya albarka. Sannan ya sanya albarka ya ce zai je ya yi musu godiya. Ana gobe Ummi za ta tafi Maiduguri, Raihan kamar ya yi mata kuka. Baya son ta tafi saboda zai daina ganin ta akai-akai. Sai dai ya yi mata alƙawarin zuwa ya gaida mama. Haka zalika ya tura mata kuɗi a akawunt ɗinta, ya ce idan ya tashi zuwa Maiduguri zai taho mata da kayan fitar biki. Suna zaune suna hirar wayar Ummi ta fara ringin. Ta ɗaga wayar sai ya ga ta yi shiru tana kallon sa, amma bata ce komai ba. Kawai sai ya tsargu ya karɓi wayar ya saka a hands free. Muryar Safiya ya ji tana ta zazzaga rashin mutunci da kalaman muzantawa ga Ummi. Jin Ummi bata ce komai ba ya sanya Safiya cewa, "Malama, ba magana nake yi miki ba? Da Raihan ɗin kike magana ba Ummin ba." Hankali a tashe ta kashe wayar tana salatin Allah ya rufa mata asiri. Ya kalli Ummi ya ce, "Dama haka take kiran ki tana ci miki mutunci baki gaya min ba?" Ummi ta ce, "To me zan ce? Kullum sai in ƙare a kan ƙara, ni ba zan iya ba, tunda ka ji yanzu da kanka ai shikenan. Dan Allah idan zaka aure ta ka aure ta, amma ni ta daina zagi na." Ya jinjiga kai ya ce, "Ina fatan dai ba shiru kike yi mata ba. Ni mu bar wannan zancen, ba na so." Ta yi magana tana zumbura baki, ya ɗan ƙura mata ido, kishin ne yake damunta, don haka ya yi mata shiru kawai. Daga wurin Ummi da niyyarsa ya je gidan su Safiya, sai dai ya fasa ya tafi gida kawai. Ummi ta tattara muhimman kayanta ranar tafiya ta je yi wa Farida sallama, amma ta kada baki ta ce mata, "Allah ya raka taki gona." Mami ta sake maimaita wa Raihan idan ya kuskura ya kashe kuɗi sosai a harkar auren Ummi sai ta ci masa mutunci fiye da yadda yake zato. Kwana 2 da tafiyar Ummi Maiduguri Raihan ya je gidan su Safiya. Anti Rakiya har ta fara yashe baki tana cewa, "Babban mutum, barka da zuwa, yau kai ne a gidan namu?" Ya ce, "Eh, Safiya fa?" Ta ce, "Ah, wurin mutuniyar ka zo kenan. To bari na yi mata magana." Kasancewar Safiya ta san abin da ta aikata ya sanya gabanta faɗuwa ta ce ba za ta ba. "Don ubanki abin da muke nema za ki ce ba za ki ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa tsoro nake ji. Na gaya miki abin da ya faru. To sai ki bari kanki ya kulle, ba mace bace ke? Guda nawa Raihan ɗin yake banda ma ya jajibo aure. Tashi ki je da Allah." Har ta shiga falon TV yake kallo, bai ko ɗaga kai ya kalle ta ba. Sai da ta zauna ta fara gaishe shi ya amsa, ya tambaye ta ya makaranta, ta ce masa lafiya ƙalau. Sannan ya kalle ta ya ce, "Safiya, na san kin san abin da kika aikata. To ki sani ba zuwa na yi bin ba'asi ba, kuma ba wani ya gaya min ba. Ta gaya min na farko na kawar da kai, ban zaci irin wannan zagin kike yi mata ba. To ba sa'ar ki bace. Ba sa'ar ki bace ba, kuma hakan da kike yi ba zai canza komai ba na batun aure na da Ummi. Wallahi idan kika sake kira mini mata kika ci zarafinta sai na gwada miki waye Raihan. Ba ruwana da zumunci, sai na ɗaure ki an ci tarar ki. Na gaya miki, ni ba ƙyale-ƙyale nake bi ba, mutunci, tarbiyya da soyayyar da nake yi mata yasa zan aure ta. Kalli jikinki, kowa ya gama gani, ba shigar mutunci. A tunaninki wannan ce wayewa Safiya? Dan an ce miki matar da zan aura gidahuma ce? Ni a wurina hakan ne wayewa. Kar ki bari abin da kika yi Ya taɓa zumuncinmu, dan bana magana biyu. Idan kuma anti na da kuɗin belinki, ki ci gaba da kiran Salma kina ci mata mutunci, tunda baki da kunya. Bai ko tsaya yin sallama da Anti Rakiya ba, ya tashi yayi tafiyarsa. Ai kuwa kan ya je gida tuni sun sanarwa da mami. Yana zuwa ta dirar masa da masifa tare da kashedi iri-iri, ciki har da barazanar sanyawa a fasa aurensa da Ummi, tare da jaddada masa cewar aurensa da Safiya ba fashi. Ummi kuwa yadda su Yaya Maryam suke kula da ita da gyara ta, har gajiya ta fara yi. A murza mata wancan, a shafa mata wannan. Gashi aka hana ta aikin komai, kullum tana kawwame a wuri ɗaya, daga ci sai sha, banda kayan magungunan gyara da ake ta yi mata. Tulin turarurrukan wuta da ake ta haɗawa kuwa kai ka ce ci za a yi, ga uban kayan kicin. Ummi har hawayen daɗi ta saboda irin so da ƙaunar da dangin mahaifiyarta ke nuna mata. Gashi dai ba wani ƙarfi ne da su ba, amma sai zuciya da ƙoƙari. Ga isasshen lokacin da ta samu tare da mama, ga isasshen abinci mai kyau, komai nata daban. Saura wata guda biki, Raihan yana ta shirin zuwa Maiduguri. Yana zaune suna shawara da Hajiya akan yadda abubuwa za su gudana. Ya haɗa akwati guda na kayan fitar biki kawai. Salim yana zaune sai dai bai tsoma musu baki ba. Sai daga baya ya ce, "Wannan akwati ɗaya kawai zaka kai, sai ka ce tsiya, ba za ka yi lefe ba?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Mami ta hana, ta ce bazawara ce, wai kuɗin auren da aka kai ya isa. Shi ne na ce bari na yi mata kayan fitar biki. Lefen idan ta je gidana na yi mata, amma kalli kayan ka gani, masu kyau ne fa." Ya yi magana yana buɗe masa akwatin. Tabbas manyan kaya ne sosai da sosai na alfarma. Salim ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Idan ka kai musu sai dai ka yi musu bayani. Na ji ka ce Maiduguri za ka kai mata. Ana yi wa iyaye akwati akwati fa suma, dole ka yi ƙoƙarin fitar da su kunya. Aurensu da tsada sosai." Hajiya ta ce, "Kai a ina ka sani?" Ya amsa mata da, "Abokina Umar ɗan can ne ai, kuma 'yar can ya aura, ni da shi muka dinga shirin bikin ai." Cikin marairaicewa Raihan ya ce, "To ka taimaka mini mana nima." Ya girgiza kai ya ce, "Ba na son babarku ta zo ta ce ba a kyauta mata ba." Hajiya ta ce, "Ba ƙaninka ba ne ba, babu abin da za ta ce." Haka kuwa aka yi, idan sai da suka sake sayan akwati aka zuba atamfofi da shadda wanda ake yi wa iyaye, sannan ya gaya masa zai bayar da kuɗin turaren wuta. Gwiwar Raihan bata yi sanyi ba, dan shi a ganinsa komai zai kashe wa Ummi bai faɗi ba. Yadda Raihan ɗin ya dinga yi wa Salim biyayya ya sanya da Hajiya ta lallaɓa shi ta ce su tafi tare Maidugurin, bai yi musu musu ba. Can Maidugurin ma da Ummi ta ce musu Raihan zai zo, aka dinga shirye-shiryen tararsa, dan bai gaya mata da Salim zai zo ba ma. Mami ta so hana tafiyar nan, amma Alhaji ya taka mata burki, ya ce babu abin da zai hana Raihan zuwa Maiduguri tunda matarsa a can take. Kasancewar ana idar da sallar asuba suka tafi, ƙarfe 11 na safe suka sauka. Suka bi adres ɗin da Ummi ta ba su har gidan suka je. Kasancewar sun yi shigar kamala daga shi har Salim, hakan ya ƙara musu kima a wurin 'yan uwan Ummi. Sai rarraba ido kawai yake ya ga Ummi. Aka kawo musu abinci na alfarma. Sun kai aƙalla awa guda Yaya Maryam ta tsare Ummi ta hana ta zuwa. Sai daga baya ta shirya cikin lafaya mai kyau, sai ƙamshin turare take yi. Hujin hancin da suka yi mata ta saka barimar azurfa, sai ƙyalli take yi akan baƙar fuskarta. Da ta yi sallama tare suka ɗaga kai suka kalli Ummi. Babu kunya Raihan ya kafe ta da idanu. Salim ya jinjina kai a ransa ya ce, "Lallai yaron nan akwai tsaurin ido." Ummi ta wani ƙara cika sosai, ga wani irin ƙamshi da ya cika ɗakin. "Oyoyo sweetheart," ya yi maganar cikin sanyin murya. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida Salim, ya amsa mata fuskarsa babu yabo ba fallasa. Ta juya wurin Raihan ma ta gaishe shi, ya amsa yana washe baki. Ya ce, "Tun daga Yaya Salim akwai kuɗi a jikina, sai a ɗaura yanzu kawai." Hararsa ta samu wuri ta zauna. Salim ya mayar da hankali akan wayarsa kamar bai san suna wurin ba. Raihan kuwa ya rasa control ya dinga zuba a gaban Salim. Ummi kuwa kunya kamar ta nutse. "Baby, me mama take baki ne? Kin ƙara ƙiba, kalli skin ɗinki. Ni fa bana son ƙibar nan," ta faɗa a hankali. "Ni kuma ina so, baki ga kyan da kika ƙara ba. Kin ji ƙamshin da kike yi kuwa? Anya zan iya jiran lokacin nan? Inna lillahi. Kin ganki kuwa? You look take away. Ko dai in yi zamana a nan ne?" Dukan da Salim ya yi masa a ƙeyarsa ne ya sanya shi yin shiru yana sosa kai. Ummi ta yi masa gwalo ta ce, "Bari na je na yi wa mama magana, mu shiga ku gaisa." Ta tashi ta fita. Tana fita Salim ya ce, "Kai don ubanka a gidan surukanka fa kake. Wannan da ba mu zo tare ba, me za ka yi?" Raihan ya ce, "Ba komai." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Za ka ƙara da kuɗin gyaran jikin da ake yi mata. Kara fa aka yi maka da duk bata tambaye ka ba. Za ka saki bakin aljihu tun da ɗiyar 'yan Maiduguri za ka aura." Raihan ya ce, "To ai duk bata gaya mini ba." Salim ya ce, "Ni yanzu na gaya maka, kuma wannan ginin da kake yi, ka je ka ce wa Alhaji ya saya ko ka bashi jingina ka samu gida mai kyau ginanne ka saya." Raihan ya ce, "To ai ina son ginin sosai." "To ka ce wa Alhaji ya baka gudunmawar bikin Ka ƙarasa. Raihan ya yi dariya ya ce, "Haka za a yi, yaya." Ya ɗaga masa gira. Ummi ta ce, "Bismillah ku shigo." Suka tashi suka shiga suka dinga gaggaisawa da mutanen gidan. Ummi tana gabatar musu da kowa. A ɗakin mama suka yi sallama suka zazzauna, ta dinga murmushi tana amsa musu gaisuwa. Ta kalli yaya Maryam ta ce, "Yaya, wannan su waye?" "Sirikinki ne, wannan ne zai auri Ummi." Sai ta yi dariya ta rausayar da kai ta ce, "Ummin za a yi wa aure yanzu? Ai ta yi ƙarama da yawa." Maryam ta ce, "Wai ke Ummin har yanzu akan cinyarki take ne? Tsawon shekaru bata girma ba?" Ta kalli Raihan ta ce, "To kai baka ga munin nata ba? Iya ta ce mummuna ce, babu mai aurenta." Raihan ya ce, "Haba mama, Ummi ba mummuna bace ba, kalle ta ki gani. Tubarakallah masha Allah." Ta ce, "Yauwa, dama na faɗa. Wani zai ce yana son Ummi a haka." Amma iya ta dinga yi wa Ummi ba'a har sauran yaran gidan su yi ta ce mata mummuna, ko wasa da yara ba ta yi, kuma duk iya ce ta janyo. Da ta tsawatar ai da ba za su yi mata ba ko? Raihan ya ce, "Gaskiya ne, amma Ummi ai mai kyau ce, ga ilimi da tarbiyya, ta cancanci a sota." Ya Maryam ta ce, "Dan Allah ki daina zancen nan da ya wuce." Salim ya ce, "Kamar tana jin daɗin hirar, ki ƙyale ta." Mariya ta sake cewa, "Ka san har malaman makarantar su Ummi sai su yi ta ce mata baƙa, na yi ta kuka, ko a ce idonta irin na mayu. Da ta fita yara su yi ta cin zalinta, shi ya sa ni da babanta mu yi ta son ta, baka ga yadda yake son ta ba." Raihan ya ce, "Allah sarki, mu ma muna son ta sosai." Ta kalli Salim ta ce, "Ka ga yadda kakarta ba ta son ta ko? Amma bayan mutuwar baban Ummi matan nan ta ƙwace mini Ummi. Ba fa iya kula da ita take yi ba. An ce sun azabtar min da Ummi sosai da sosai." Ta yi magana tana share hawaye. Salim ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka don Allah." Ta kalli Raihan ta ce, "To ka ga dai yarinya ce, don Allah ka kula da ita sosai. Ka dinga ba ta abinci, idan magariba ta yi a saka mata kayan sanyi. Cikin dare ma a tashe ta ta yi fitsari." Ya ce, "Duk za a yi mama. Ai Ummi yarinya ce kyakkyawa, duk za a dinga kula da ita." "Eh to, amma ban bar maka ita ba fa. Za ka dawo min da ita." Mama ta dinga zuba suna hira da Raihan da Salim. Duk rashin sakin jikin Salim suka dinga hira da mama. Wani abun idan ta gaya musu sai ta yi kuka. Wasu abubuwan ma duk Ummi bata san sun faru ba. Har da tambayar Maryam wai anya Salim da Raihan ba su ne jariran da suka haifa ba aka ce ya mutu? Gashi dai ba ta da cikakken hankali amma a natse take. Malam kakan Ummi ya dinga yi musu nasiha tare da gaya musu muhimmancin riƙe addu'a. Salim suka ba su kayan da suka zo da su. Malam ya ce, "Ai ba su suka riƙe Ummi ba, don haka babu buƙatar kawo wannan kayan." Malam akwai kwarjini ya kasa magana. Salim ne ya tausasa harshe tare da nuna masa cewa ba su takura ba, duk abin da suka yi wa Ummi ta cancanta. Kuɗin turaren wuta da na gyaran jiki suka danƙa wa yaya Maryam masu kauri. Mama har bakin mota ta raka su suna ci gaba da hira. Ummi ta ji daɗin karamcin da suka nuna wa mama. Mama har da tambaya yaushe za su kuma zuwa, su faɗi abin da za ta dafa musu. Yaya Ɗanlami ya ce, "Ban da larura ma yaushe mutum zai zauna ya yi ta zuba da sirikai?" Su Raihan suka koma Kano cikin farin ciki da tausayawa mama da irin abubuwan da ta dinga faɗa game da rayuwar Ummi. Har suka je gida Ummi na kiran suna jin yaya suka je gida. Mama sai zancen su Raihan take yi, ko sunansu bata sani ba. Tunda Allah ya sa ta haɗu da Ummi bakinta ya buɗe. Ta yi ta surutu amma da Ummi take yi, sai kuma su Salim da suka zo. Da daddare bayan su Raihan sun sauka kuwa ya takura wa Ummi da waya. Dan duk taka tsantsan ɗinsa sai da ya kusa kauce hanya. Sai dai Ummi ta yi masa shiru. Kwana 2 da komawar Raihan Kano, Salim da kansa ya samu Alhaji ya tutsiye shi wai me zai ba wa Raihan na gudunmawa. Alhaji ya ji daɗin kulawar da Salim ya ba wa Raihan akan aurensa, kuma ya lura Raihan ɗin ne bai canza masa daga biyayyar da yake yi masa ba, duk da yana da wani muƙami ba. Alhaji ya ce, "Ni za a yi wa solidarity?" Ya ce, "A'a, ginin da saura ne, kuma saura wata guda biki. Za a kai mahaifinta ya ga gida, kuma da kai da Hajiya ba mu ga gudunmawarku ba." Alhaji ya murmushi ya ce, "Na tsaya na ga iya gudun ruwansa ne, kuma ya yi ƙoƙari sosai da sosai. Kuma babban abin da ya burge duk faɗi tashin da yake bai nemi taimakona ba, bai kuma ci amanar da na bashi ba. Ya ɗaukar min kuɗi babu izini na ba. Don haka za a san abin yi, kar ka damu." Ya ce, "Ok, mun gode. Don Allah a bashi da kauri sosai." "Za a duba. Salim, na ji daɗin ƙoƙarin da kake yi masa. Ka yi playing role ɗinka na babban wa. Saura kuma kai ma ka nutsu ka yi naka auren." Salim ya ce, "Raihan Duk da wasu abubuwa da mahaifiyarsa take yi, ina kallon yadda yake ɗawainiya da mahaifiyarmu, duk da yadda muke ɓata mata rai wasu lokutan, shi sanyin idaniyarta ne. Yana ƙoƙari akan mahaifiyarmu sosai, amma a ci gaba da yi mana addu'a. Bai jira me Alhajin zai ce ba ya fita. Alhaji ya ce tabbas Raihan babban mutum ne, amma akwai dattako kam. Da Alhaji ya tashi, akawun ɗin Salim ya tura masa kuɗin gudunmawar auren Raihan, kuɗi masu kaurin gaske. Nan da nan aka ƙarasa ginin Raihan suka kai Alhaji tare da dakta rana ɗaya suka gani. Jikin dakta ya yi sanyi, gado biyu ya yi wa Ummi da dining da kujeru saiti ɗaya. Sai dai falukan Ummi uku uku, bedroom huɗu, sai kicin da sauransu. Alhaji ya ja dakta gefe ya ce masa, kar ka damu, ka saka abin da Allah ya sare maka, zan ƙarasa ba tare da kowa ya sani ba. Ai ana ƙoƙari sai godiyar Allah. Saura sati 2 biki Raihan ya koma Maiduguri ya kai wa Ummi katin biki, ya ce ko akwai wanda za ta rabawa a Kano. Ta ce ita ba wanda za ta bawa. Raihan ya tafi da kwana ɗaya dakta ya je ya ɗauki Ummi zuwa Gagara. Ta kai musu katin bikin da kanta inda ta ji daɗi, sai ya tafi da Nur. Kamar kullum tarbar da ta samu ita ta samu, sai dai sai kallon Ummi suke yi, ta yi kyau sosai da sosai. A nan dakta ya gaya wa Iya cewar ya gano garin su Mariya kuma Ummi tana can, sai da suka yi faɗa sosai da Iya a kan hakan. Ummi suna zaune wata yarinya ta shigo za ta yi sa'ar Nur. Kallo ɗaya Ummi ta yi mata ta gane ta saboda kamar da ta yi da Hindu, matar Idris. Iya ce ta hau zagin yarinyar tana tambayar ta daga ina take. Cikin fitsara yarinyar ta ce, tasha na bi Sajida sayar da shinkafa da wake, na taya ta ta san min. Saboda matsiyaciya ce ke, sai ki tona mana asiri. Tunda aka bar ni da yunwa ba a ƙaunata, dole na ciyar da kaina. Ganin da yarinyar ta yi Ummi na kallon ta ya sanya ta ce wa Ummi, ina wuni, lafiya ƙalau, ya kike? Ta ce lafiya ƙalau. Ummi ta ce zo mana. Ta ƙarasa gaban Ummi ta durƙusa. Ummi ta ciro kuɗi a jakarta ta ce ungo yo cefane sai mu yi girki mu ci. Amma ki daina zuwa tasha, ba mutuncin ƴa mace ba ne. Kamata yayi a ce kina makaranta duk da an yi hutu. Yarinyar ta ce ni da bana zuwa makaranta ko abinci ba sa bani, sai idan babar mu ce ta bani. Kowa ya tsane ni, ni ya zan yi? Ni na ce a haife ni haka? Yarinyar ta yi magana tana kuka, duk da bata san Ummi ba, amma ta ji hankalinta ya nutsu da ita. Ummi ta fuskanci inda zancen ya dosa, ta ce wa Nur, raka ta ku yi cefane sai a yi girki kowa ya ci. Iya na kallon su bata kula su ba. Kusan mintuna 30 Ummi ta tayar da sallah, ta ji sallamar su Nur sun dawo. Sai dai suna shigowa ba daɗewa Idris ma ya yi sallama, kuma bai yi wata wata ba ya hau yarinyar tasa da duka. Ihu take yi tana neman taimako. Ummi ta yanke sallar ta fito da sauri, ya saka itace yana ta jibgar yarinyar har bakinta ya fara kumfa. Ummi ta hankaɗe shi ta riƙo ta, bai san wace ce ba, ya kuma kawo itacen yana ƙoƙarin janye yarinyar. A fusace Ummi ta tsinka masa mari da ya sanya shi ɗaga ido ya ga wace ce. Jahilin ina ne kai, azzalumi mara imani, ‘yar taka ma baka ƙyale ba? Dabban ina ne kai Idris? A razane yake kallon Ummi daga sama zuwa ƙasa. Iya kuma ta miƙe tsaye da sakakken baki ta kasa magana. Ummi ta durƙusa ta ɗago yarinyar da take ta zubar da wani irin yawu daga bakinta saboda wahalar duka. Nur kuwa na gefe tana tsuma, duk da ba su saba ba, tare suka yo cefane har Nur ta bata shawarar su sayo taliya sai ta fi sauri, tunda Ummi bata gaya musu me za su siyo ba. Suna tafe a hanya ta kalli Nur ta ce mata, ya sunanki? Sunana Mariyatul Kibdiya, ana ce mini Nur. Masha Allah, sunanki mai daɗi. Nur ta ce, to ke ya sunanki? Wai Hajara. Sunan kakata aka saka min, ni kuwa na ce wallahi bana so, na canja suna ana ce mini Nana. To me yasa ba kya so? Ba kakarku ba ce? Au, kamar sunan Iya ne ai ko? Nana ta ce, eh mana, baki ga yadda ta tsane ni ba, ni ma kuwa na tsane ta. Yauwa, idan kuɗin yayi raguwa muka sayi kifi, ba za ta ce komai ba? Nur ta ce, ai idan ma kifin kika saya da duka kuɗin babu abin da za ta ce miki. Ya Ummi fa babu ruwanta.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, Wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.